الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نرانر 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 18 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 25 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan daga wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Kafin mu fara yau karatun namu, za mu tashi aya ta 19 insha Allah. Amma kafin nan za mu amsa tambaya da aka tambayoyi biyu da aka rubuto. Wannan ya ce Allah ya saka malam da gidan aljanna, amin. Menene ƙarancin raka'o'in sallar tarawih adadi? Sallar tarawih nau'i ce ta sallar dare, kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan sallar dare sai ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce. Wannan ita ce ka'ida, raka'a biyu biyu. To biyu biyu ɗin nan da zaka yi wadda ake karewa, ya kamar ƙarshen hadisin shine idan ya ji tsoron fitowar alfijir sai ya raka'a ɗaya sai ta masa wuturi ga raka'o'in da ya sallata. To a adadi a raka'o'i biyu biyu din an bar adadi ga yadda mutum daidai ya zaɓa da nishaɗinsa da ƙoƙarinsa. Sai dai a cikin biyu biyu din wadda tafi falala shine wadda ake tsawaita karatu, a tsawaita ruku'u, tasbihi a cikin ruku'u, a tsawaita tasbihi da addu'a a cikin sujada. Na an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan sallar da tafi falala, ya ce tulul qunut, sallar da aka fi tsawaita kunuti, nutsuwa a cikin da'a a cikin ita. Duk da yake ita ma sallar da aka yi raka'o'i da yawa tana da tata falala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka yi wata sujada ba face Allah ya ɗaukaka maka daraja, ya kuma ya ƙara maka lada, ya kuma kankare maka zunubi. To yawan sujada, kaga yawan raka'a ai ma'anarta yawan sujada. Wanda ya raka'a 10 sujadar da zai yi kaga raka'a sujada 20. Amma wanda ya yi raka'a sama da haka, wanda ya raka'a 100, kaga sujadar da zai yi sun fi haka. Saboda haka kuma daga cikin falalar yawan sujada, hadisin sahabin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa tambaye ni, sai ce ina tambayar ka kusanci da kai a cikin aljanna. Ya ce babu wani abu sai wannan. Ya ce babu wani abu sai wannan. Ya ce to ka taimaka min ta gefen ka da yawan sujada. To wannan ya nuna cewar ita ma yawan sujada tana da tata falala. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito a Ramadan da a cikin Ramadan bai ƙara ba bai rage ba akan raka'a 11, wanda ya nuna shine galibin sallar da yake. Duk da akwai wanda suka ruwaito saɓanin haka, kamar a hadisin Ibn Abbas ya ruwaito raka'a 13, haka Zaid ibn Khalid al-Juhani shi ma ya ruwaito raka'a 13, kuma duk masu tsawo din. Saboda haka Aisha radiyallahu anha ta faɗi irin galibin abin da ta gani ne nasa. To wanda zai zaɓa mutum ya yi raka'a 11 ita tafi falala, amma ya yi ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam din yake yi. To ka san ku sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da aka ruwaito da ya buɗe ya yi Bakara, ya yi Nisa'i, ya yi Ali Imran duk a raka'a ɗaya. Kaga izufi 10 fa kenan, hadda nisfi. Sannan ya yi ruku'u irin kwatankwacin tsawon tsayuwar, yana cewa kawai subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim.
Ya sujada yana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, haka yayi ta faɗa, kamar sujadar kamar tsawon ruku'un, ruku'un kamar tsawon tsayuwar. To in mutum zai irin wannan, to shine zai yi wannan raka'a 11, ya zamanto ya samu sunna daidai wa daida. Waɗansu sun ɗauki kan cewa in ka rage akan 11 ko ka ƙara a kai, to ka saba sunna, ka yi bida'a. Saboda haka suke ganin ma wani nau'in haram haram ka yi, tunda abin da aka kira bida'a, ai bida'a haramun ce. To wannan gurguwar fahimta ce ta nusus na shari'a. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya itlaqin sa da aka tambaye shi akan mimbari, aikinsa ba zai zo ya zamanto yayi taqyidin sa ba, yanda ya zamanto sabanin sa ya zamanto haramun ko kaɗan. Bal wannan tansis ne, abinda ake ce ma at-tansis ala ba'd afradil am, tansisi nassi ne akan sashen raka'a bibiyun da wuturin da za a yi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake. Don haka idan kuma a cikin shi abin da ya zamanto bayani akan mustahabbi, shi ma mustahabbi ne, ba zai zamanto kan cewar sabaninsa zai zamanto haramun ba.
Yanzu misali wannan raka'o'in mutum raka'a biyu inda kasala ya yi wutiri.
Mutum ya raka'a biyu ya yi wuturi, ya samu rabonsa na qiyamul layl. Kai raka'a biyu kai wuturi, ka samu rabonka na qiyamul layl. Duk sallar da aka yi tsakanin isha da hudawa alfijir qiyamul layl ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan minbari aka tambaye shi. Wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullah, kaifa salatul layl? A wata riwayar, kaifa usalli min al-layl? Yace salatul layli mathna mathna, fa idha khafa ahadukum al-witr al-fajr falyutir bi rak'atin tutir lahu ma qad salla.
Amma wannan sallah akramakallah sahabbai ma suna yin ta.
Wace fa?
Wanda za a karanta Baƙara, Ali Imran, Nisa'i.
Sahabbai suna yi. Sayyidina Usman yana sauke Qur'ani a raka'a ɗaya.
Amma lokacin sun fi mu tsawon dare. Daren sa.
Ai ya danganta. Wani lokaci yanzu kamar Sayyidina Usman da aka ce yana wuturi da saukar Alkur'ani a raka'a ɗaya, ya sauke Alkur'ani gabaki ɗaya. Wannan ya tabbata daga Sayyidina Usman. Ai mutum, ai ko yanzu ne fa awa 10 fa mutum zai iya sauka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da.
Awa 10 zai iya sauka, ko mutawassit dai awa 12. Mutawassit awa 12, kowace awa ɗaya kai izifi 5, kowane izifi minti 12. Wannan shine mutawassit ɗin ƙira'a. In kuma da sauri ɗin, kowane izifi za ka yi shi cikin minti 10.
Minti 10.
Saboda haka a cikin kowace awa ɗaya kai izifi 6. Kaga izifi 10 a awa 10 ka yi sauka. Saboda haka kaga a cikin dare ɗaya mutum zai iya sauka. A cikin dare ɗaya mutum zai iya sauka. Kuma akwai waɗanda suke kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su karama. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin karamomin Annabi Dawud, yana sa a ɗaura masa sirdi. Kafin a ɗaura masa sirdi ya sauke Zabura, littafin da aka bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan ne a matsayin mu'jiza ta Annabi Dawud. To abin da ya halatta ya zamanto mu'jiza ga Annabi zai iya zamantowa kuma karama ga bayin Allah salihai. Shi yasa zaka ga akwai waɗanda aka ce tsakanin magariba da isha suna soke Alkur'ani. A cikin At-Tibyan fi Ulumil Qur'an shine ai da kuma karama albarkar lokaci, sai ya zamanto Allah ya ba su albarkar lokaci.
Amma suna da saurin baki.
Sannan tambaya ta biyu, don Allah menene hukuncin sauke Alkur'ani cikin kwana ɗaya da kuma kwana uku a sunnace? To kaga wannan ta da alaka da wannan. Sauke Alkur'ani idan ta fuskar wurdi ne wanda mutum zai dawwama a kai, to a makruhi ne mutum ya rinka sauke Alkur'ani a ƙasa da kwana uku, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Amma idan kamar lokaci ne na falala, kamar cikin Ramadan ko kuma kamar lokacin a ashirin Dhulhijja, ko idan mutum ya je waje mai falala, kamar mutum ya je Makka ko ya je Madina, ba abin da ake sai ibadar, to nan babu laifi mutum ya saukar Alkur'ani a ƙasa da kwana uku ɗin, ya sauke kullum. Kamar yadda aka ruwaito magabata irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, suna da sauka biyu a kullum, sauka ta rana da sauka ta dare cikin watan Ramadan. A Ramadan haka suke kullum sauka biyu, su sauke da rana su sauke da daddare. Wataƙila ita saukar daren suna sa ta a cikin tilawa ne, sai a yi sallar dare da ita a sauke.
Zai taru.
To wannan ba su ɗauke ta zamanto al'ada ba, suna yi ne a wato a lokuta masu falala. To haka nan ma ko malamai suka ambata kan cewa a wurare masu falala su ma babu laifi mutum ya yi wannan. Amma idan dai mutum zai ɗauke shi a matsayin wato wurdi wanda yake yi, Na tilawar Alkur'ani, to kada ya sauka ƙasa da kwana 3 a bisa domin saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sauke Alkur'ani ƙasa da kwana 3, to wannan bai samu fahimtar Alkur'ani ba. To bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Haƙiƙa waɗannan waɗanda suke so alfasha ta yaɗu, ta bazu, labarin ta ya bazu a cikin, ana ta tattauna ta da harshe a tsakankanin muminai, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah. A nan duniya shine a nan duniya a yi musu haddi, sannan kuma a wato a rinƙa musu su bayyana akan cewa waɗannan su ne waɗanda yake suke son alfasha ta bayyana cikin muminai, saboda haka a kyamace su saboda mugun nufi da suka kullata akan bayin Allah, akan muminai. Wal akhira, da kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira, wato bayan ta duniya, shine saboda kuma haƙƙin Allah da za su je wanda yake jiran su a can. Wannan wa'id ne, wato narko ne da ban tsoro akan waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin muminai. Wannan kuma ya nuna abin da yake sanya su suke haka hasada ce da ƙiyayya da kuma son sharri, son alfashar. Hasada saboda su ne ma muminai hasada, dan me muminai za su zamanto kan cewar wato su ne waɗannan waɗanda ake ta ganin su tsarkaka, kamar yadda mutanen Annabi Lut suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharu.
إنهم أناس يتطهرون.
Ku kori mutanen gidan Annabi Lut daga alƙaryarku, su mutane ne waɗanda suke nuna cewa su tsarkaka ne. Wato saboda wanda yake mummuna, wato mugun mutum, shi in ya ga mutum wanda yake tsarkakakke, wanda yake tsarkake kansa daga miyagun ayyuka, to sai ya rinka jin haushinsa.
Tunda ba sa yi.
Sai ya rinka jin haushinsa. To wannan ƙiyayyar ce take sa su suke haka. Da kuma hasada cewa dan me su suke tsarkaka kuma ake ganin su a matsayin tsarkakan mutane, su kuma ba a ganin su da wannan, saboda haka suke musu wannan hasada. To sannan kuma da abin da ke cikin ransu na khubuth, na wato a mugunta, na wato mugun nufi, wanda su ba abin, su suna sha'awar alfashan ne, suna sha'awar tsira, suna sha'awar fitsara, suna sha'awar ɓaci. To dan wannan sha'awar tasu ita ce suke so, sai su so a ce ai abin da ake kenan a cikin muminai. Saboda haka suna jin daɗi a zo a ce ai gashi ma, ai kun ji ma yau abin da ma ake yi, ai kun ji ma yadda aka yi, an kama wani tsoho yana lalata, an kama wani yana, shikenan abin da suke so kenan a ce ya yaɗu a cikin al'ummar muminai. Wannan ya nuna kan cewar wato yayata mummunan aiki in ya faru a cikin al'umma wanda suke ƙoƙarin tsare kansu yana daga cikin munkari wanda ba a so. Saboda idan wani ya ji wannan sai ce a ashe ma duk abin da ake bayyanawa na tsare iya, wato na tsare kai da sauransu duk ƙarya ne, duk wato a munafunci ne, sai ya mummunan zato ga 'yan uwansa muminai. Wani kuma sai wannan sai ya sa shi sai ya ɗauka kan cewa ai wannan kowa na yi, bari shi ma ya ai ruwan dare ne.
Kowa na yi
Sai ya ɗauka ruwan dare ne, har ya rinka tunanin kan cewa ai mutuwar yawa kaka, bai san kan cewa Allah Maɗaukakin sarki komai yawan ku ba ku gagara Allah ya muku azaba gabaki ɗaya ba.
a ƙwarai kuwa.
Duniyar gabaki ɗaya Allah sai ya mata azaba, kuma wannan ba zai cuce shi da komai ba.
Ga mu ma muna ciki a karmakallah.
Eh gashi yanzu wannan abin da ya zo ya faru ba, muna gani ai, muna ganin irin to haka Allah Maɗaukakin sarki yake.
Ana ciki. Kowa ya shiga.
Wannan zai zamanto izina wato ga a gare mu.
To Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya nuna wato wannan shine ɗabi'a ce ta munafunci. Munafukai abin da suke so kenan, so suke alfasha ta yaɗu a cikin muminai. To haka zalika waɗanda suke so wato su rinka ƙirƙiro hanyar fitsara don fitsarar ta yaɗu a cikin muminai, su ma duk sun shiga cikin wannan. Wanda sun ji wani sabon al'amari ko kuma wata sabon salo ko kuma wata sabuwar fitsara sai su yayata ta. To kuma musamman yanzu a cikin wannan al'amari wanda ya haɗa abubuwa yake mafi sauƙi da danna waya kawai zaka shikenan ka yaɗa. To saboda haka wannan hanya ce yanzu a wannan zamani ta saɓo wadda take mafi wato mai sauƙin aikatawa idan wato mutum bai ji tsoron Allah ba. To shi yasa Allah ya yi narko kuma Allah ya ambace ta anan. Kuma wannan tana da alaƙa da alaƙata da kissar Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha, shine kan cewar wato akwai waɗanda suke so wannan abin ya yaɗu dan ta hanyar nan su kai ya zuwa ga suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dama su munafukai ne, su dama ba su yadda da annabcinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dama ce ta zo dan su kai ya zuwa ga suka gare shi. Shi yasa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya huɗu ba, ya ce wane ne zai yi min hanzari akan wato ɗauki mataki akan wanda cutarsa hatta kai ya zuwa ga iyalina. To makasudin su su cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma yin wato son yaɗuwa alfasha a cikin al'ummar muminai ai wato iraya ne, cutarwa ne da addini. Wato kama a nuna kan cewa ai addinin da ake cewa yana wato yana tahzibi, yana tarbiyya, yana yin kyakkyawar tarbiyya, ya raba mutane da miyagun ɗabi'u, ya ba su kyawawan ɗabi'u, duk ƙarya ne, duk munafunci ne. Ga abin da suke yi, ku ne ba ku sani ba, mu mun san abubuwan da suke yi. Shi yasa wani uslubi da aka ɗauko na yaƙi da addini wanda yake yanzu ya yi sauƙi, amma da kafin wato bayan a 9/11, bayan abin da ya faru na New York na September 11, ɗaya daga cikin hanyoyin da aka fito na yaƙi da addini wanda marubuta suka rinka yi shine wato abin nan ta fuskar yanayin zamantakewa, social deconstruction. Ta hanyar zamantakewa sai a nuna irin abubuwa na yanayin rayuwar al'ummar musulmi wanda yake bai dace da abin da ake samu a sauran al'ummomi ba, wanda yake su kuma ba sa addinin, don a nuna kan cewa addinin musulmi ba abin da ya kare su illa taɓarɓarewar tarbiyya, illa wato ci baya. Sai a ɗauko akan cewar rashin alkawari, a rashin bama mata, rashin kula da haƙƙin mata, yawan saki, a yawan almajirai, duk irin waɗannan abubuwa waɗanda suke a abin da ake kira social evils, wato abubuwa miyagu na illolin zamantakewa, sai a amfani da shi domin suka ga addini. To ɗaya daga cikin tasirin wato waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai shine wannan, wato ba da kafa ne ga yaƙi da addini. Tunda addinin musulunci hakika ya zo da kyakkyawar tarbiyya wadda za ta tsarkake mutane ga barin waɗannan abubuwan. To amma daga cikin wato munafukai daga cikin musulmi suna daga cikin waɗanda su abin da suke so kenan, tunda dama su ba yadda suka yi da addinin ba, ba yadda suka yi addinin ya gyara ɗabi'arsu ba. Saboda haka daga an samu tuntuɓe daga wajen wani, to shikenan sai a ce to ai gashi nan waɗanda suke cewa masu addinin ba gashi ba, ba ga abin da aka ce suna yi ba, sai a yi ta yayatawa. Cikin wannan ya nuna kan cewar wato ba a son idan wani abu aka yi shi a ɓoye a bayyana shi, sai in akwai maslaha babba a cikin bayyanawar.
A bayyana shi.
Amma al'asul shine kada a bayyana, saboda wannan ayar, saboda wannan ayar. Saboda haka su kuma ya kamata wato masu aiki na harkar jarida a waɗanda suke na musulmi su san irin wannan darasin. Ba kowane labari ne za a yayata ba. Wani labarin idan aka yayata shi barna ce ga al'umma, musamman abin da yake zai kai ya zuwa ga ɗaiɗaituwa da yaɗuwar alfasha a cikin mu'mini. To sannan Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Allah a gare ku ba, Da kuma jin kansa. Wa anna Allaha ra'ufur rahim, da kuma cewa Allah mai tsananin jin kai ne, wato mai tsananin tausayi ne a gare ku, baya son wani mummuna wata cuta ta same ku. Rahim mai tsananin son wato kyautatawa ne a gare ku, shine rahma, iradatul ihsan. Da ba don waɗannan ba, to wato da abin da zai faru na barna a gare ku, wato ku tsaya ku yi tunaninsa. Ba a faɗi jawabin ba don kawai ku yi tunani. Yanzu da ba don Allah ya muku falala ya bayyana waɗannan hukunce-hukunce ba, kuka zauna cikin fushin Allah, kun yi abin da kun ɗauka ba komai ba ne, amma wa huwa inda Allahi azim. Da ba don Allah ya shar'anta hukunci yanda zai tsarkake ku ba, za ku samu tuba daga wannan, da ya za ku kasance. Wa rahmatuhu, da ba don rahmar Allah ba gare ku, yanda ya buɗe muku ƙofar da za ku karɓi, da zai karɓi tubanku. Kuma daga cikin fadlullahi din shine saukar da ayoyin da aka yi, wanda a ciki ya ƙunshi bayan bayanin hukunci kuma ya ƙunshi wa'azi da gargaɗi don kada ku koma, gargaɗi kuma mai isa matuƙa. Rahamarsa kuwa shine wato karɓar tubanku, ya buɗe muku hanyar da zai karɓi tuba, da zai karɓi tubanku, sawa'un ta kan cewa an zartar da haddi akan waɗanda suka yi, ko kuma ta kan cewa waɗanda suka yi nadama suka koma ga Allah, Allah ya karɓi tubansu suka zamanto mutanen kirki. Da kuma rahamar Allah akan cewar ya yi muku jarabawa, kun yi haƙuri, saboda haka falalarku ta bayyana, da kuma martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Tunda yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yayi ya ce duk abin da kuke faɗa na san ba haka ba ne, ni na san iyalina barrantatta ce, ai sai a ce a ai munafikai wannan ba zai zama to amsa a gare su ba, ba zai zama hujja ba. Sai su ce ai dama kawai yayi ne dan dai ya rufe, amma shi ya san abin da ta yi. Haka za su faɗi, haka za su yi masa, su ce yayi ne a matsayinsa na shugaba dan dai a zauna lafiya. Wannan ba zai sa su yi shiru da wannan maganar ba. Kuma Allah ya ba da, ya sa aka ɗauki lokaci har wata ɗaya wahayi bai sauka ba, ana juyayi, wannan ta zamanto jarabawa. Masu faɗa ɗin suka yi ta faɗa, suka samu field day kamar inda ake faɗa, sai abin da suka ga dama, duk Allah ya ƙyale su. Sannan kwatsam sai ayoyi suka zubo, ayoyi 10 lokaci ɗaya suka zubo da irin wannan wa'azi, aka kunyata su.
Subhanallah. Aka kunyata su.
Allah ya isa matuƙa wajen kare manzansa sallallahu alaihi wasallam, wajen kare Aisha da launi daban-daban na azaba ga waɗanda suka yi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har malaman tafsiri suka ce babu wani zunubi, babu wani laifi da Allah ya isa matuƙa wajen bayanin uquba a kansa irin wanda wannan sharrin da aka yi wanda zunubin da wanda suka yi ma Aisha sharri. Kuma ba wani abu ba ne dan Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da manzansa, ya bayyana matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa duk laifin da mutum yayi Allah ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Amma wanda wato ya koma ya zuwa ga tuhumar Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita, to Allah ba zai karɓi tubansa ba. Haka Ibn Abbas ya wannan mubalaga, kamar yanda ina jin Allah shi Alƙasimi ya kawo, ina jin daga cikin, amma shi ma ya ce duk wanda ya yi zunubi ya tuba Allah zai karɓi tubansa, sai kawai wanda ya kutsa a cikin sha'anin al'amarin na Aisha, wato bayan Allah ya saukar da waɗannan ayoyin sannan ya ci gaba da faɗa, kamar yadda 'yan Shi'a waɗansu su suke tuhumata. Ko da yake su 'yan Shi'a saboda bayanin falalar Aisha ta zo, sai suka ce ai ba Aisha ake nufi ba.
To wa ake nufi?
Suka ce su dai ba Aisha ake nufi ba.
Ba hujja kenan.
To kaji wannan a ruɗu ne wannan. To wannan dai yana daga cikin falalar Allah da rahmarsa. Ibn Abbas ya ce wato Allah Maɗaukakin sarki ya barrantar da mutane huɗu da abu guda huɗu. Allah ya barrantar da Annabi Yusuf da shaidar wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Allah ya barrantar da Annabi Yusuf ko? Annabi Musa Allah ya barrantar da shi daga abin da Yahudawa suka ce cewa shi mai kayan maza ne da dutse. Dutse shine ya zo ya ɗauke kayansa, sai aka ga Annabi Musa a tsirara Tunda su sun saba suna wanka a tsirara, aka ga ba shi da wani aibi tare da shi.
Ɗauke kayansa.
Sannan Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya barrantar da ita da maganar Annabi Isa yana yaro. To sai Aisha, Allah ya barrantar da ita da Alkur'ani, wahayi da ake karantawa. Shi yasa Aisha take cewa ni na ɗauka al'amarin nawa, ni ban kai al'amarin, wato bai taka kara ya karya ba, wataƙila kawai mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam zai, amma sai aka saukar da Alƙur'anun yutla, har Allah ya naɗa ƙasarsa ana karanta Suratul Nur, ana karanta bara'ar Aisha. Shine yake cewa duk wanda yake so ya tabbatar da girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifikonsa da kuma zamantowa shine maɗauka, shine gaba a cikin dukkan waɗanda suka riga shi daga bayin Allah na gargari, to ya riko da waɗannan ayoyi na da suka sauka akan kiran ƙarya da aka yi ma Aisha. Ya duba ya gani yaya Allah ya yi fushi akan tsare alfarmar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, yaya Allah ya isa matuƙa wajen kora tuhuma ga matarsa Aisha. Wannan duk domin bayyana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wajen Allah. Kun gani, wato maksudi shine cewa su sauran abin da ya tabbatar da bara'arsu abu ne wanda yake wato hadisa ce, abu ne wanda ya afku, za a faɗa kan cewa ga abin da ya faru. Amma ita Aisha abin da ya tabbatar da bara'arta Ƙur'ani ne da ake ta karanta shi har yanzu. Kun fahimci bambancin? Annabi Yusuf shaida ce da aka yi, wanne ya yi shaida a wajen, Allah ya ba mu labari. Allah ya ba mu labari an yi shaida. Haka zalika Annabi Musa, haka zalika Sayyidatuna Maryam. Amma ita Aisha Allah ne da kansa ya barrantar da ita da Alkur'ani da ake ta karantawa. Wanne ya fi fifiko?
Wanda
To na Aisha ya fi, ba don komai ba sai don saboda cewar kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fushi ne Allah yake yi da khalilinsa, habibinsa sallallahu alaihi wasallam. Shine wani ya samu Abubakar al-Baqillani, ɗaya daga cikin manyan malaman musulmi, yana so ya masa suka akan Aisha, yake cewa ku fa matar annabinku an fa tuhumce ta fa ko? Sai ya ce eh. Ya ce mata biyu ne aka tuhumce su, da Maryam, Kirista ne wanda ya tuhume ce, ya ce ga Maryam ga Aisha. To bambancin ita Maryam da aka tuhumce ta ta haihu, amma Aisha kuwa fa ta haihu ba.
Ta haihu ba.
Sai ya yi shiru.
Ba amsa.
Sai ya tsit. Wato in dai ka ce tare da haihuwar Maryam ita bari'a ce, to ya kamata ka ce Aisha wadda bata haihu ba ita ma bari'a ce.
Gaskiya ne.
Na'am. To wannan duk a bayani ne akan walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kuma Allah ya ce wa anna Allaha ra'ufur rahim, da kuma cewa Allah ra'uf ne. Ya gabata mun ce mun ambata kan cewa ita ma'anar ra'afa ita ce jin kai wadda ta haɗu da gudun mummuna ya afku ga wanda kake jin kansa. Wato jin kai ne da yake da alaƙa da kawar da mummuna. Wato ya ji kanku kar wani abu ya same ku mummuna. Rahama kuwa san ihsani ne ya kawo muku sabo. To duk wannan da ba dan Allah yana son ya ije muku abin da zai cizguna muku da abin da zai sa ku cikin wahala da abin da zai bata muku. Kuma Allah yana so ya kawo muku alkhairai masu yawa. To duk da ba dan wannan ba, da komai zai iya faruwa gare ku, da ku duba irin abubuwan da za su iya faruwa. To na'am.
Magana harkar jarida.
Harkar Jarida, na'am.
Harkar jarida. Kusan an gina ta ne akan duk labarin da zai ja hankalin al'umma. To za a iya kawo labarai kuma aka zo editorial, in dai babu wani abu mai kama da ko cin mutunci ko waye, sai ka ga an ajiye shi a gefe. Kuma tunda shi harkar jaridar gaba ɗaya ta zo ne daga yammacin duniya. To yaya musulmi za su gyara harkar ta zama ta daidai da addininsu?
Eh, ka san su abin da suke gudu, abin da yake zai zamanto taɓa haƙƙin wani, saboda in aka taɓa haƙƙin wani zai kai ƙara, za a biya, za a sa tara. Saboda haka duk abin yana koma zuwa ga aljihu ne. Shi yasa ake cewa mizanin, wato rariyar Shine duk abin da zaka faɗa ya zamanto dai wani ba zai iya kai ka shari'a ba ya ce ka shiga cikin haƙƙinsa. Amma sai aka manta abin da yake yafi wannan, shine abin da zai tsare wato ƙiyam, values, abin da al'umma suke riƙewa da ƙima, da kuma a aƙidar al'umma, da kuma maslahar al'umma gabaki ɗaya. Waɗannan abun dubawa ne. Saboda haka wani labarin ka san labari ne wanda yake a yayata shi ɗin, a san shi, abin da kake so kenan ya zama kai ne farko wanda ka kawo. Amma in ka tsaya ka auna ka ga kan cewar ɓarnar da za ta iya kawowa a cikin al'umma tana da yawa, sai ka danne. To wannan shine ruhin jaridanci na musulunci. Wato cewa abin da kun san akwai abin da malamanmu na wannan zamani suka yi ƙoƙari suka motsa shi, dama yana cikin fiƙihu, amma suka fitar da shi har ake ganin ma kamar wani sabon fanni ne na fiƙihu. A'a, ba wani sabon abu suka kawo ba, sun motsar da al'umma kan su himmatu wajen wannan fannin ilimin, abin da suke ce masa fiqhul muwazanat. Fiƙihu wanda yake zaka rinka aunawa tsakanin maslaha da mafsada, ko kuma su ce masa fiqhul aulawiyat, fiƙihun ɗaukan abin da yake shine mafi dacewa a yi a yi. Shine wanda Imam Malik yake ishara yake cewa wanda yake faƙihi ya san fiƙihu, ya san hukunce-hukuncen Allah, ba shine wanda aka kawo masa abu zai ce wannan halal ne wannan haram ne ba. Wannan ba shine faqih ba. Yace faqih shine aka kawo masa abubuwa guda biyu, kowannen su yana da maslaha, sai ya ga wanne ne yafi maslaha ya yi, ya kyara wanda yake shine koma baya. In aka kawo masa abu biyu dukkanin su barna ne, sai ya ga wanne ne yafi tsananin barna, ya haƙura da shi, ya take shi, ya ɗauki wanda yake shine mai sauƙin barna, ya yi tolerating ɗinsa, ya karɓe shi. Wace wannan shine faqih. To wannan shine fiqhul aulawiyat da ake faɗa. To wanda yake dole ne 'yan jarida ya zama kan cewa suna da wani rabo na wannan a cikin training ɗin da za su yi, wanda yake dole ne su san kuma wato menene manufar shari'a a cikin rayuwa. Ɗan jarida musulmi ya san maqasidu shari'a, me manufar shari'a a cikin rayuwa, wanda yake wannan zai taimaka masa wurin domin ya zauna lafiya da Allah. Ba ya zamanto kan cewa shine wanda zai samu Pulitzer Prize ko wane ne prize ba, cewa ya kawo wani labari wanda yake babu wanda ya kawo shi sai shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi sawun shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, wanda duk ya bi sawun shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To haƙiƙa fa shi sha'anin wato shaitan, fa innahu shi shaitan ya'muru bil fahsha'i wal munkar, yana umarni da al fahsha, shine abin da yake muninsa, wato ya abin da muninsa ya wato ya wuce iyaka, wal munkar, da kuma abin da yake abin ki, wato wanda shari'a ta ki, hankali ma ya ki shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Allah akan ku ba da kuma jin kansa, yanda ya buɗe muku ƙofar tuba kuma ya muku falala wajen bayyana muku hanyoyi, wajen yi muku wa'azi, ma zaka minkum min ahad, da babu wanda zai tsarkaka daga daudar zunubi daga cikin ku, ko da mutum ɗaya ne. Wannan ta'kidi ne wajen nafi, aka ƙarfafa nafiyin da min, wato ya ku waɗanda suka kutsa a cikin wannan mummunan aiki, har abada da babu wanda zai tsarkaka daga cikinku. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya so, wato sai ya karɓi tubansa kuma ya gyara halinsa. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga abubuwan da duk suke faɗa, alim masani ne da abin da ke cikin zukatansu na niyya. In sun yi niyyar tuba sahihi ingantacce, to Allah ya sani sai ya musu muwafaka. Wato wannan ƙarin wa'azi ne Allah ya yi domin ya sanya muminai su daina wannan hali, wato su nisanci abin da suka yi, cewa waɗanda suka yi wannan fa shaidan suka bi. To wa babu ko wanda saboda kin shaidan da cewa shaidan makiyi ne, to dan a daɗa ƙara bakanta wannan aiki a cikin zukata, wanda a cikinsa akwai zaburarwa kan tuba ya zamanto tuba na gaske. Allah da ya yi wa'azi ya ce ya idhukumullahu an ta'udu limithlihi abada. Allah ya yi muku gargaɗi da kada ku sake komawa ya zuwa ga wannan al'amari har abada. To nan kuma sai ya ƙara da cewa kada ku bi sawun shaidan. Al-khutwa shine a tsakanin sawu da sawu, yayin da mutum zai taka daga wannan kafa zuwa wannan kafa, to abin da ke tsakani din sawu ne. Wani yana daga cikin tamthil. Wannan yana daga cikin tamthil, kuma yana daga cikin wato yana daga cikin majaz. Wanda suke cewa babu majaz a cikin Alkur'ani zai yi musu raddi, kuma da sun ce uslubi ne. Wannan yana daga cikin majaz, tunda shaidan ai ba ganin sa ake ba, yana tattakawa. Amma waswasin shaidan shine aka kamanta shi da cewa kamar shaidan din ne yayin da yake maka waswasi, kamar kana bin sawunsa ne, kana bin sa sau da kafa, kamar yadda Hausa suke cewa ka bi shi sau da kafa. To ai shine khutuwat din, sau da yana takawa, inda ya taka kai ma ka taka, inda ya daga kai ma ka daga, ka bi shi. To wannan ta misali ne na yadda mutum yake sauraron waswasin shaidan. Wato waɗanda Allah ya ce ma muminai a cikin gargaɗi da wa'azi, kada ku bi waswasin shaidan, domin duk wanda ya bi waswasin shaidan to shi shaidan yana umarni da alfasha. Al'adar shaidan kenan, ba zai taɓa umarni da abin ki ba, da kyakkyawa ba. Kuma alfashar ma in yayi umarni da ita domin ya cimma wata alfasha ce waje tafi ta muni, ba zai tsaya da kai ba akan matsayi guda, sai ya kai ka zuwa ƙarshen lalacewa. Shi haka Allah, shi haka yake, ɗabi'arsa, halinsa kenan, asalin halittarsa haka yake. Abubuwan da Allah ya ambata shi dan yana ya ce fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. A Bakara yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal
Ya
A cikin Baƙara, innahu lakum aduwwun mubin.
a cikin Bakara innahu lakum aduwwun mubin wa man yattabi' khutuwati shaytan inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun.
السوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ahsant. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin.
عدو
Inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun.
فحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Kaga aka ce ya'murukum bis-su'i wal fahsha, alfasha ta sake maimaituwa, aka kara da asu mummuna, da kuma wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, aka kara wannan, ku faɗa abin da ba kwa sani ga Allah.
ما لا تعلمون.
Sannan kuma yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha.
ويأمركم.
Alqur'a shi shaydan yana umarta, yana muku alƙawarin talauci. To duk wannan abin da shaydan yake yi kenan. Alal aks shi kuma Allah madaukakin sarki, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, yana muku alƙawarin gafara da falala. Sannan ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. To kaga alal aks na umarnin Allah. To kaga dan a mugusta wannan aikin sai aka kamanta shi da abin da shaidan yake. Ba wanda zai so ya zama dan lelan shaidan sai wanda yake bauta masa. Kun san akwai su waɗanda suke sun riga sun sayar da ruhinsu, sun sayar da ruhinsu ga shaidan, dan a shaidan ya musu alkawarin zai ba su wani matsayi ko zai ba su abin duniya, irin yan secret society. To sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wato wannan wajen cewa walakin wato da ba dan falala Allah da rahamarsa ba, da babu wanda daga cikin ku da zai tsarkaka har abada.
ولا ولا
A taskiya shine a raba ka da miyagun ɗabi'u a baka kyawawan ɗabi'u, a raba ka da miyagun halaye a baka kyawawa. Ita alfasha, wato alfasha ita ce wadda take abin da yake mummuna ko da kuwa rai yana son sa, yawanci tana tare da sha'awa, kamar zina. Zina abin kyamata ce. Zuciyar duk mazinaci in yana zina baya jin daɗi, zuciyarsa ta ne masa a cewa wannan abin halin ba shi da kyau, ba abin kirki ba ne, amma kuma zuciyar sha'awa tana zayyana masa.
Ba abin kirki ba ne.
Haka zalika giya. In mutum ya yi sha giya ga irin tambelin da take, amma sha'awa tana tare da ita.
Shi ko munkar abu ne wanda yake wato hankali yana kinsa kuma shari'a tana kinsa, kuma babu ma wani abin sha'awa a cikinsa. Shi yasa yake munkar din, babu ma abin da zai ja mutum ya zuwa ga wani abu wanda yake zai yi shi na sha'awa, illa wato kan cewa duk da yake baka da sha'awar yin sa din, to amma shaidan yana umarta ka da shi, yana jan ka ta hanyar sa. Kamar zalunci, babu wani daɗi a cikin zalunci, babu wani jin daɗi a cikin zalunci. Ha'inci,
Ko da mutum ya samu dukiyar dai ba zai samu nutsuwa ba.
ba zai Haka mai yin ha'inci, ha'inci babu wata sha'awa da za ta sa ka, ba kamar akwai wata lazza ba ce a cikin yinsa. To amma shaidan yana umarni da ita, shi yasa yake iza mutane kan su yi ta. To sannan a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya so. To shi yasa take daga ciki, shi yasa sai mutum ya nemi tazkiya a wajen Allah. Daga cikin abin da suke ba da tazkiya shine zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi sadaka daga cikin dukiyoyinsu sai ka tsarkake su kuma ka gyara halinsu, kai musu tazkiya. Saboda haka ba da zakka tana daga cikin abin da take yin tazkiya. Da kuma a roƙon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa yana Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah ka ba mu zuciyata tsoron Allahnta ka tsarkake ta, kai ne fiye wanda ka tsarkake ta, kai ne waliyinta, kai ne mai taimakonta. To sannan Allah ta'ala ya ce
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Kuma ma'abuta falala wato su ne kamala ta addini, wasa'a da kuma ma'abuta wadata a cikin dukiya, kada su yi rantsuwa kan cewa ba za su ba ma mazowa kusanci ba, wato mazowa kusancin zumunta ba, da musakai da kuma waɗanda suka yi hijira a tafarkin Allah. Su yi afuwa, su kau da kai. Shin ba kwa so Allah ya gafarta muku? Allah haƙiƙa, Allah kuwa wato mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai. Wannan yayin da aka karanta ayoyin nan, tunda ayoyin nan guda 10 da Allah da Aisha ta ce Allah ya saukar, sun tike ne da walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Daga nan ayoyin 10 tare aka saukar da su. To Sayyidina Abubakar yana jin wannan bara'ar ta Aisha radiyallahu anha, sai ya rantse cewa ba zai sake ciyar da Mistah ibn Uthatha wani abu ba daga cikin dukiyarsa, tunda shi miskini ne kuma yana cikin muhajirin, kuma yana da zumunta tare da Sayyidina Abubakar. Sai ce ba zai sake sada zumunci tare da shi ba, ba zai ciyar da shi komai ba. Sai Allah ta'ala ya hana shi. Yawanci wato rantsuwa a alaitu ala a wannan a kalmar ta rantsuwa ana amfani da ita wajen mutum ya hana kansa wani abu ne. To Allah ya hana shi, ya ce kada ku yi rantsuwa akan cewar wato ma'abuta falala. A cikin wannan akwai bayyana falalar Sayyidina Abubakar. Allah ya kira shi ulul fadl. Al-fadl din da ake nufi al-kamal fi din, tunda ba ana fadl tana nufin ziyada, tana za ta ɗauki ziyada a cikin dukiya da kuma ziyada da take nuna kan cewa Allah ya bashi daɗi na kamala, wato kamala ta fuskar addini. To ita ake nufi anan, tunda as-sa'a da aka faɗa ita ce ta wadatar gabarin ɗaukan wannan ma'anar fadl ɗin da cewa dukiya ake nufi, domin as-sa'a ana nufin wadata a cikin dukiya. To kagan aka ɗauke ta al-fadl ita ma wannan ma'anar ce, sai ya zama to an yi atufin abu akan kansa. To shi yasa ka ɗauke shi akan ziyadatu ma'ana shine aula. Shi yasa malaman tafsiri suka ce ma'anar al-fadl shine al-kamalu fid din, wato kamala, cika a cikin addini. Wannan yabo ne da bayyana falala ta Sayyidina Abubakar. Ma'abuta wato kamala a cikin addini kada su yi rantsuwa cewa ba za su ciyar da dangi ba. Wannan ya nuna kan cewar wato sada zumunta da isar da nuna wato tausayi da tausayawa da kulawa da dangi wato yana daga cikin kyawawan ayyuka, bal waɗansu sun ɗauke shi a cikin wajibi, domin Allah ya hana a yi rantsuwa ba za a yi shi ba.
To Allah ba zai hana a yi rantsuwar ba za a yi abu ba in wannan abin halal ne ba. Domin in halal ne za ka iya halatta, za ka iya rantsuwa cewa ba za ka aikata halal ba. Amma ka yi rantsuwa ba za ka aikata abu ba aka hana ka, ya nuna wannan abin da ka yi rantsuwa akan ba za ka yi shi ba ya nuna cewa wajibi ne. Wannan shine mawqifin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Amma wannan la ya ta'ayyan, wannan zai iya ɗaukan mustahabbi. Mustahabbi ma in kai rantsuwa ba za ka yi shi ba, za a iya hanawa hani wanda yake na irshadi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantsuwa akan cewa ba zai yi wani abu ba sai ya ga wannan abin, wato abin da ya fi tsoron Allah shine akasinsa, to ya kafara akan abin da ya rantsuwa sannan ya je ya zuwa ga abin da ya fi tsoron Allah. To wannan ciyarwar ya fi tsoron Allah. To amma ku duba uslubin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa so Allah ya ji kanku, Allah ya muku gafara. Sai ne Sayyidina Abubakar ya ce bala ya Allah, ina so ka yi min gafara. Sai ce wallahi ba zan rage masa kobo ba da nake ba zan tawaye ko da kobo ba daga abin da nake bashi har abada. Bai yanke abin da yake bashi ba har abada. Ga mu'minai na gaskiya. To kuma ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su kau da kai. Dan hakika an shiga cikin haƙƙinsu, wata ɗaya suna cikin wannan azaba. Aisha wadda take da wannan matsayi, suna ganin 'yarsu na kuka kwana biyu ba bacci sai kuka, kuma suna ganin yadda abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, yana cikin damuwa. Babu wanda yake kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin Sayyidina Abubakar. Kuma waɗansu kuma suna ta yaɗa wannan abin, sai daɗa ƙara yaɗuwa yake, kuma har da wanda yake ɗan uwansa yana da dangantaka da shi. Saboda haka an taɓa shi. To sai Allah ya ce wal yafu, su yi afuwa, kuma bayan sun yi afuwa su kau da kai. Shine ma'ana kada su bar ma abin a cikin ransu, a cikin zuciyarsu.
A zuciyarsu.
To haka Sayyidina Abubakar yayi. To sannan Allah ta'ala ya ce
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce innal ladina yarmuna al-muhsanat, lalle haƙiƙa waɗanda suke jifan wato kamammun mata da zina, wato waɗanda suke sun kama kansu, al-ghafilat, waɗanda suke marafkana, wanda ba su taɓa sanin ma inda ake aikata alfasha ba, zuciyarsu ma bata zo da wannan ba ko kaɗan. Saboda haka ma yayin ma da ake tuhumar su, su ba su sani ba, suna ta harkar su rayuwa daidai lafiya, saboda ba su taɓa kawowa kan cewa su sun yi wani abu ba. Su ne ainihin wato rafkanannu, ba su sani ba. Kamar Aisha, ita bata san abin da ake yi ba, bata taɓa kawo wani abu ma a cikin ranta ba na kan cewa dan ta taho tare da Safwan za a ɗauka kan cewa ta yi wani abu, saboda sam wannan ma bai kai zuciyarta ba. Almu'minat, kuma muminai wanda imani yana ba su alfarma, wanda zai sa duk wanda ya soke su to ya taɓa mutuncinsu, wanda ku ya taɓa mutuncin mumini to ya keta alfarmarsa, ya keta hurma. Ballantana kuma abin da ya danganci su a kansu, su a kan ita Aisha na suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lu'inu fi dunya wal akhirah, to waɗannan an tsine musu albarka a duniya.
Menene tsine musu albarka da aka yi? An nisantar da su daga rahamar Allah a nan duniya ta hanyar wato a haddi da aka yi musu, da kuma cewa ba za a karɓi shaidar su ba har sai sun tuba. Sannan kuma za a duk inda suka tafi ana ganin su wato a fasikai, saboda Allah ya wa ulaika humul fasiqun. Wannan yana daga cikin la'ana a duniya. Wal akhirah, da kuma a lahira, wato a wajen Allah kenan. Walahum azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su. Wana babu wanda zai iya kaddara auna wato irin girman wannan azabar da za a yi musu. Domin abinda Allah ne ya faɗa ya ce azabun azim, azaba mai girma. Allah baya exaggeration. Abinda Allah ya faɗa, Allah shi faɗan gaskiya yake, baya daɗin magana na irin 'yan adam a tsara magana wadda yake ana so ta yi wani tasiri a cikin rai.
Amma
A'a, duk abinda Allah ya faɗa gaskiya ne. Allah ya ce azabun azim, azabun azim ne, azaba ce mai girma. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, a ranar da wato harsunansu da hannuwansu da kafafunsu suke shaida a kansu, bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan dan wato a kambama irin yadda zai zamanto ranar alkiyama, harshen su ya faɗa, harshen su da ya rinka faɗa da magana da ya rinka faɗan zancen ya faɗa, hannun da ya rinka nuni yana cewa ga ta can, ga shi can, shi ma ya shaida. Kafar da take kai su zuwa majalisai majalisai suna faɗa, su ma duk su shaida. Mu kuma a yanzu zamanin nan sai mu ƙara hannun da yake danna wayar ba, ya bubbuga ya bubbuga sannan ya danna go ya tafi ya tura.
Ba.
Duk haka za su yi shaida. A cikin ambaton waɗannan gaɓoɓi, bayan cewa ranar alkiyama gabaki ɗaya fatan mutum ce za ta yi masu shaida. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, gabaki ɗaya fatan mutum ce za ta yi masa shaida, amma aka keɓance harshe da hannu da ƙafa saboda abin da suke yi wajen sha'anin kasafi. Harshe shine yake faɗa, hannu shine yake ishara, kafa ita ce take kaiwa da mutum ya tsuguna a nan ya faɗa, ya tsuguna a can ya faɗa, da kafar yake zuwa. To su ne za su je su shaida su ce ai ni ne na je da shi waje kaza ya zauna ya faɗa. Harshe kuma ya ce ni ne na faɗa, hannu kuma ya ce ni ne na nuna. A rufe, a sanya su su faɗa don ita matuƙa wajen kunyata shi. Allah ya ce yawma idin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. A wannan rana Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Shine saka addin a nan wajen bi ma'ana aljaza, wato natijar hisabi. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Kuma a wannan rana za su sani cewa Allah shine tabbatacce, shine matabbacin Ubangiji, matabbacin sarki, wato shine tabbatacce a zatinsa, wanda yake wajibi ne ba zai taɓa yiwuwa a ce babu Allah ba. To a lokacin nan za su san cewa Allah gaskiya ne. Almubin kuma shine mai bayyana gaskiya daga ƙarya, kamar yadda ya zo ya bayyana a nan wajen sai ce ashe fa haka fa Allah fa ya bayyana. To sannan Allah ya ce alkhabithatu lil khabithin, miyagun mata wato ga miyagun maza suke, miyagun maza ga miyagun mata suke, tsarkakan maza, ai tsarkakan mata ga tsarkakan maza suke, tsarkakan maza ga tsarkakan mata suke. Wato ba zai yiwu ba mutum wanda yake mazinaci ya zamanto kuma yana tare da wanda yake tsarkakakke, yana zinan kuma ya zamanto yana tare da wanda yake tsarkakakke.
Mazinaci.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da youth ba zai shiga aljanna ba. Baya kishin matarsa tana alfasha, yana ganin matarsa tana alfasha, tana da boyfriend, tana da kwarto, tana da abokan harka, amma kuma duk da haka yana tare da ita, ya sani kuma suna zaune, to ba zai yi ba. Ko kuma namiji, mace ta san mijinta yana da budurwa bai aure ta ba, abin da yake ta yi kenan, sannan kuma su ci gaba da zama, wannan ba zai yiwu ba. In suka yi haka sai dai duk su zamanto duk kowannen su khabith ne, kowannen su ya zamanto mugu. To wannan shine ainihin khulasa na tsarkake Aisha radiyallahu anha, cewa Aisha tayyiba ce. Dan ba zai yiwu ba a tayyib ya zamanto ba li tayyiba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine matuƙar tayyibuna, shine kolin at-tayyibuna, babu tayyib kamar sa, tsarkakakke kamar sa sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. To babu yadda za a yi a ce ya zamanto tare da shi akwai wanda yake ba tayyiba ba. Shi Shi yasa aka ce babu wata matar wani annabi wadda ta taba zamanto an tumce ta da zina. Ko matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh da aka ce fa khanatahuma, sun ha'ince su, ai sun ɓoye kafirci, amma ba da zina ba, ba da hubuthun zina ba. Allah ya tsarkake annabawa da wannan. Kuma wannan ya nuna, wannan shine zai daɗa ƙara bayyana mana ma'anar ayar da ta ce azzaniyatu la yankihu illa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wato umarni ne kuma labari ne. Ba zai yiwu ba wanda yake yana yin zina kuma ya je ya aure da wadda take ba ta zina, tunda Allah ta'ala da wajen zina ya sharɗanta ihsani, ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Kuna tsararru, kuna katange kanku daga zina. Kuma wajen mata ma ya ce fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna muhsanatin ghayra musafihat. Suna wato katangagu kamammu, ba masu zina ba, ba masu daduro ba. Sharaɗin aure ya zamanto wato wadda za a aura ba mazinaciya ba ce, ba kuma zaman zina za a yi ba, ba zaman daduro za a yi ba. Haka shi ma mijin da za a aura ba mazinaci ba ne, ba zaman zina za a yi ba, ba zaman daduro ba. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa duk wanda yake tsarkakakke to ba zai yi zauna da wadda take mazinaciya ba. Duk wadda take tsarkakakka ba zai yi ta zauna da wanda yake mazinaci ba. Allah ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Waɗannan da aka ambata a tayyibuna wa tayyibat nan, wanda daga cikin su akwai Aisha radiyallahu anha, mubarra'una mimma yaqulun, ababan barrantarwa ne daga abin da suke faɗa. Ba a faɗi abin ba sai aka ce wato kenan abu ne wanda faɗarsa kawai suke yi, wato ba haƙiƙa ba ne, ba yi aka yi ba, su suka ƙaƙo suke faɗa. To su mabarranta ne daga wannan. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, akwai gafara mai girma a gare su da arziki mai daraja, shine aljanna. Wannan bishara ce ga Aisha radiyallahu anha da cewa tayyiba ce, da kuma kan cewa ita ce mata annabi ce sallallahu alaihi wasallam a aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته في أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع صدورنا ونور قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك ببركة القرآن أن تكشف عنا ما نحن فيه من الوباء يا رب العالمين. اللهم اكشفه عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.